Guraren ba. Wannan mutlaƙan ya sa ma zuciyarsa, amma in dai yana tuba ne zai sake komawa ire-iren waɗannan guraren, to har yanzu tubar bata cika ba. To wannan shine sharuɗa da malamai suka bayar akan tubansa. Wasu malaman kuma sun tsana, sun matsa ya nemi yafiya, shine na biyar, daga mijin matar, don yana da haƙƙi a kanta. To wannan kuma wasu malaman suka ce idan an ce sai ya nemi tuba daga mijin wannan matar, to watakila kuma zai iya rasa ransa, don ba kowa ne zaka zo ka ce masa kayi zina da matarsa ya yafe maka ba kuma ku rabu lafiya. Zai iya yiwa? Zai yi wahala. To shi yasa wasu malamai suka sarayar da wannan, amma suka maye gurbinsa da yawaita tuba da yawaita yin sadaka, saboda watakila kamar yadda muke magana a baya, ko da ya tuba haƙƙinsa ne na Allah ya sarayar, amma haƙƙin matar da haƙƙin mijin matar ba a sarayar ba. Ya yawaita yin aiki da sadaka don za a kwasa daga cikin waɗannan ayyukan a biya haƙƙin matar a gobe kiyama. Idan ku yayi wasa bai yi ba, ya zauna da ya tuba ne kawai, to zai iya yiwa in ya je lahira sallolinsa za a kwasa, in an ku taɓa sallarsa to zai shiga wuta. To kun ga wannan akwai danja a ciki. Don haka shi yasa zina da matar da take da aure, to tubansa ma yana da sarƙaƙiya ƙwarai da gaske. Ya tuba, wane mai mana magana nan? Tubansa zai zamanto, kun san ina zauna a nan kamar sarki nake, ba mai yin magana sai ni. Ko akwai mai magana? To kar kowa ya sake magana. Saboda haka tubansa yana da sarƙaƙiya ƙwarai da gaske. Shi yasa ai kaga wani hadisin manzo Allah cewa yi zina da matar wani ya fi yin zina da sauran mata sau 10 laifi. Zina kuma da matar makwabcinka ya fi zina da matan aure sau 10, saboda girman haƙƙi. Da haka mutane su ji tsoron Allah su daina wannan. Kuma za ka samu shi mai yin wannan irin wannan aikin, za ka samu mai tsananin kishi ne akan matarsa, don bai yarda da kowa ba a duniya, don yana kallon duk mutanen duniya irinsa ne. Abu kaɗan in bai ga matarsa ba su yayi magana, saboda yana jin tsoro, yana ganin kamar duk mutanen duniya irinsa ne, munafukai. Tun ba munafuki ba zai je ya zina da matar wani? Ai akwai illa da yawa. Amma dai bisa waɗancan sharuɗa da muka ambata, idan zai tuba ya yi wannan kuma ya yawaita yin sadaka da ayyukan alheri, to akwai tsammanin watakila zai samu sauƙi.